Mutunci Foundation baya goya marayin nan, ku zo ku ji ni marayin nan.
Duk wanda baya tausayin maraya ba shi da imani, kuma mara imani ba zai ji ƙanshin aljanna ba, in ji manzon Allah. Don haka ina faɗa wa al'umma cewa waɗannan bayin Allah da Allah ya yi ikonsa, duk wata ƙaddara da kaga mutum a ciki Allah ne kan ya yi shi ya ƙaddaro masa ita. To su ƙaddarar da Allah ya yi musu ta cewa su bayyana a duniya cewar ba su gane a hannun kowa suke ba. Kamar yadda ake faɗa cewa za ka ji a wani baitin mu muna faɗa mu ce shi Muhammadu kaman ba maraya ya tashi ba saboda gatansa Allah. Yana cikin wata 2 Allah ya karɓi mahaifinsa, ya girma shekararsa 2 a duniya aka karɓi mahaifiyar tasa. To idan ka kalli wa'annan yara sai ka yi musu murna da cewa tun daga suna yara suna fara raye sunna mu'akkada ta manzon Allah. Kowa a ƙarƙashin kulawar Allah yake. Abin da yasa yanzu bisa tsari da za ka ga an ce wani abun an raga ma dan idan mahaifinka, wani abun an raga ma dan idan mahaifiyarka, to su ba su da wanda zai ba za a kalli wannan ba. To amma ubangijin da ya yi ka ya yi su yana sane yi sa haka don ya nuna maka shi ne gatansu. Idan ka cuce su ko da da kalma ne ko da da gori ne, Allah bai ba kai ƙyale ka. Don haka muke bayyana farin cikinmu kuma muke bayyana tarbata ainihin muna tare da su. Don haka muka garzayo muka zo wannan maulidi ga manzon Allah kuma marayu. Don haka wanda yake ganin zai iya ba da wata gudunmawa tun daga sauraron kunnensa zuwa idonsa, idan ya bayar shi ma Allah zai masa shaida yana tare da su. Da fatan Ubangiji Allah ya ba mu sabati, wayannan bayin Allah ya ba mu albarkacinsu, kuma ya yassare mana gwargwadon irin hidimar da za mu iya yi da jikinmu da aljihunmu da lokacinmu da komai namu, yadda muke kishin namu ɗayan mu ma mu yi kishin su mu musu. Wannan baiwa Allah, Allah ya yaukaka arzikinta, Allah ya saka mata da alkhairi. Ubangiji ya bunƙasa arzikinta saboda mutuncin manzon Allah, saboda murmushi da kunya irin ta manzon Allah. Jami'an tsaro da suka zo don su taya wayannan bayin Allah, su ma Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu girman kafaɗa. Wanda iya zo gurin nan Allah ka sa manzon Allah ya alfahari da shi, ya farin ciki da shi. Masha Allah, ya tafaddal mashkuran.
Lokacin mu ne, zamanin mu ne, taro namu ne, marayun namu ne, maulidin namu ne, rawa mu tashi. Mu ba da nishaɗi maulidin marayu. Mu ba da nishaɗi a maulidin marayu, da hakansa Allah, marayu, da hakansa Allah. Ba za su tsoron ba, su marayun ba za su wulaƙanta ba, har abada ba za su wulaƙanta ba, ba za su wulaƙanta ba. Yau ranar su ce, maulidin nasu ne, rawa mu tashi. Lokacin mu ne, zamanin mu ne, rawa mu tashi. Wannan rawa ko gidan surukan mu ne.
Ba ma kunyar rawa ko gaban ƴaƴanmu. Waƙar Fatima mu ba mu fara ba ma, yanzu muka soma wata sabuwa. Waƙar Fatima ga wata sabuwa har na yi mata suna, sunanta a warwasa a kira Fatima. Warwasa, warwasa, mu kira Fatima. Rawa mu tashi. Mu sarara, yara ku sarara, manya su sarara, kowa ya sarara, rawa mu tashi. Rawa mu tashi, rawa mu tashi a aljanna da sarki. Mu gaida marayu gatan sa. Mu gaida duk ƙarfinsa ko mulkinsa ko dukiyarsa ya cuce su Allah ba zai yafe ba.
Ɗan gyara, ɗan gyara. ‘Yan mana. Farkon shi Adam.
To ka canja mun kiɗa na in waƙa uwar gidan Fatima sirrin lamari.
Kai ba fa mu bai fa ishe mu ba. Uga, sai fa mun ɗebe kai ba za ka ɗebe ba kai. Ai layi za mu zo mu haɗu.
Ana kiran Fatima, ana kiran Fatima, ga baban ga kuna kwaso. Ganga ana ego. Wanda ya kwaso alsa ya ga manzon Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Ruwa Sarauta Kano muna godiya.